Alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zaituna kashi na 8 na marubuciya Ummu Amir, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ziyada bata kubari ta yi da maganar ta ba, ta ce ina yake, yana waje ko yana jiran ki? Ta ce a har ya tafi dai. Dum suka ji a zuciyarsu. Ta ce musu dama sako ne ce in ka miki. Ta mika mata cikin sauri ta karɓi ledar. Sannan ta ce sai kuma abin da ya kamun Ammi ta ce yanzu in nuna miki. Momi cikin hanzari ta ce me a ciki? Zaituna ta ce Momi, sarƙar gwal ce da iPhone 7 sai turarurruka. Ziyada ya kiya ga sarƙar nan ta yi kyau ko? Ziyada ce ta yatsa na fuska cikin takaici ta ce i. Momi kuwa kamar ta shaƙe ta take ji, cikin murmushin yaƙe ta ce kai gaskiya sarƙar ta yi kyau sosai. Ga waya kuma yar yayi wadda sai shege da shegiya, amma yau ga ta a hannunki Zaituna, gaskiya kin yi sa'a. Allah ya taya ki riko. Zaituna ta ce ai ni Momi ko kin san waya ba bata ma wani daman ba, na fi ganin muhimmancin sarƙar wallahi. Ta fi shiga raina. Ta mai da kallon ta ga Ziyada ta ce to ke ki buɗe abin da ya kawo miki mana magani. Ta tabe baki da cewar wannan kuma sirrinmu ne ni da shi, bai zama dole sai kin gani ba. Zaituna ta murmushi ta ce inda wani sirri ne na tabbata da sai ya faɗa mu, kuma inda kuna da wani sirri da shi da ba zai bani in baki ba. Ta tashi ta wuce abinta. Ransu kam ya kai kololuwa wurin ɓaci. Barin ma Ziyada bakin cikin sarƙar ɗin nan ya gama kama ta. Ga kuma iPhone 7, ga wani mayan zobe da ta gani a yatsanta, ko bata faɗa mata ba ta san shi ma na kuɗi ne masu yawa. Mami ce ta yage kwalin ta ce zo mu gani ko ke ma waya ce. Kuma na gan shi katoto, abubuwa ne da yawa a ciki. Ai ya ga tare kuke, ba zai sai mata waya ya ƙyale ki ba ma na sani. Ziyara ko ta shiga yage kwalin, tana budewa sai ga wasu da chocolate kala kala. Mami ce ta buga salati da cewa la ilaha illallah. Ni Laila me zan gani haka, amma ko Jawad ɗin nan ya kai dan iska. Ya rasa abin da zai kawo miki sai tilin chocolate, sai ka ce wata karamar yarinya, ita kuma ya kawo mata waɗancan kayayyakin ko tab. Ziyada saboda bakin ciki ko magana ta kasa yi, ta ɗauki ledar da kwalin ta watsi da su tsakar ɗakin ta fashe da kuka. Mami hankalinta ne ya ƙara tayi ta ce ke me kike yi ma kuka, wallahi ki bar su kawai, da ni suke zancen. Baki ban ma ba ta hawayen ki, Jawad ya gama zamana ki bar su kawai. Suke da kuka baki ba. Gefen Jawad kuwa yana shiga gida ya tadda Hajiya a ɗakin ta, ita da Furera suna jera kaya a wardrobe. Cikin farin ciki ya ce Hajiya mun kai ƙarshe da ita. Ta ce yau yau ɗin nan tura magabata na, gaskiya yau ina cikin farin ciki sosai Hajiya ta. Ina son ki faɗa min me kike so miki a duniyar nan. Ke ma Furera gaya min me kike so please. Hajiya sai kallon shi take kamar wani zautacce ta ce masha Allah babana. Ni ma na yi murna da jin haka, kuma ni ba abin da nake so, komai ka yi min. Babu abin da muka nema muka rasa, Allah dai ya muka albarka. Ya amsa da amin. Ki kira daɗi ga waya please ya zo su yi shirin zuwa anjima can gidan su Zaituna. Hajiya ta ce to sarkin azarbabi, wannan magana ai ba ta waya ba ce, sai dai idan ya da sai mu yi ta. Ya ce kai Hajiya kin san da zafi zafi fa akan doki ƙarfe. A bari ya wuce shi yake kara ban wani. Ta ce oho dai ko me zaka ce ka ce, amma tunda ba abun tashin hankali ba ne ai sai a bari a kimtsa ko. Ya murara ce fuska ce to shikenan. Ta ce i shikenan ɗin ka wuce zuwa masallaci, magariba ta gabato. Ya kalli Furera ya ce ke ma baki faɗa ba. Wallahi ni ma yayi ba ni da buƙatar komai, Allah ya sanya alheri ya sa a yi da mu. Amin amin. Ya fice zuwa ɗakin shi. Yana gama abin da yayi zai yi a ɗakin ya fito zuwa masallaci, bai dawo ba sai da aka yi sallar isha. Daga can ya wuce wurin abokin shi kuma aminin shi Jamal. Hira suke sosai, yana ba shi labarin yadda suka yi da Zaituna. Jamal ne ya ce mashi ni dai duk wannan bayanin ba zan tantance ba sai ka kai ni wurin ta mun gaisa. Ni dai in na ga wannan Zaituna da take ta so da kake ta so kawo ka ce mu akan ta, duk ta haukatar min da amini na, duk ka canja kamar ba Jawad din da na sani ba. Jawad ne ya rare shi da cewa in kai ka gunwa, ai wallahi ba wani katon da zan kai ya kalle mun matata haka kawai. Jamal ne ya riƙe baki da cewa yau abokina ni ne katon akan Zaituna. Ya tabe baki ya ce to ni tunda ba muharramin ta kake ba wallahi ba za ka ganta ba. Ban hana in an shiga hidimar biki ba, wannan za ka iya ganin ta a wurin event. Ni dai dan Allah ba ma wannan ba. Ka san ana kai kayan an gani ana so ko? To da me da me ake kaiwa? Ka san wannan harkar ko kuka santa, ni wannan ne na farko na farin shiga ne a ciki. Eh ai ka san ni na taba yi ko?
Wai kai me yasa kake dan rainin hankali ne? Me yasa ku komai sai ka kai iskanci a cikin shi? Ni da ko budurwa ba ni da zaka ce min wai na saba? To menene magana iskanci a nan bayan ka sha zuwa yin kalan dangi? Ni kuma kun san ba abin da ban iya ba kenan. Jamal ne ya ja tsaki. Na ji dai, kar ka bata min yanayi na, ka san mu yan Zamfaran nan, Sokoto, Kebbi, kwalaye ne ake kaiwa da lemuka da goro, su ne shaidar tsaye da magana. Jawad ya ce yau wa ɗan gari, wallahi shi yasa na ce maka kafi ni sanin dawan garin. To yanzu kamar nawa nawa kenan? Ya ja tsaki da cewar wai kai me yasa kake sawa mutum abu a kane? Tunda na ce maka kwalaye ake kaiwa, sai ka auna da kwakwalwarka ko nawa kake da zarafin kaiwa sai ka kai ko? Jawad ya ce na dai ji, ni na wuce sai an jima, dama abin da ya kawo ni kenan. Jamal ya ce to yayi, za mu haɗu da kai. Ya raka shi har gun motar shi ya wuce, shi ma ya dawo gida. Ko da ya dawo ya tadda Daɗi ya dawo. Nan suka gaisa, sannan ya ce mishi Hajiya ta yi min bayanin komai, kuma insha Allah ka kwantar da hankalinka. Gobe goben nan za mu je ni da Alhaji Hadi. Abokin daɗin kenan. Jawad ya murmushi sosai ya ce na gode Daɗi, Allah ya ƙara girma. Ya wuce cikin ɗakin shi yana mai hamdala da godiya ga Allah. Dadi shi ma yana yaba da halin Jawad, dama ya san yaron shi mutumin kirki ne. Yana kuma da fatar Zaituna ta zama matar kirki a gare shi. Ya fito ya zo dani ya umarci Furera da ta sa mishi abincin dare. Ya ce mata ta je ta faɗa wa Hajiya ya dawo. Abincin na gaban shi zai fara ci kenan sai ga kiran Anti Lawiza. Tuni ya dire cokalin cikin hanzari ya daga da cewar babbar giwa, Allah ya tsare mu ke barista. Sai dariya da cewar tare da kai babban ƙani na, kake al'amura? Wallahi anti lafiya lau, komai na tafiya daidai. Ya suna da bas, ya kuma aka ji da kotu? Saboda ita Anti Lawiza lauya ce. Ta amsa duk lafiyar su kalau, kotu kuma muna nan muna ƙoƙari. Hajiya ta faɗa min cewa za a kai ƙarshe. Za a kai tambaya gobe idan Allah ya kai mu. Sa Alhaji za su je su yi magana. Ya ce ke dai bari, inda rai komai da lokacinsa. Gobe insha Allah zan fara jin kamshin angwanci. Ta dariya ta ce kai masha Allah, na yi murna nima. Hajiya ta gaya min cewa Zara ta saya maka sarka, Allah ya saka mata da alkhairi. To ni kuma me zan kai yanzu? Na gaisuwa kuɗi ake kaiwa ko kaya? Ya ce yauwa anti na, Jamal ya gaya min al'adar garin su cewa kwalaye ake kaiwa na sweet chocolate biscuit da lemuka da kuma goro. Shikenan yanzu dai abin da zan ce shine ka yi haƙuri. Aiki ne mun yawa kuma ka san yaranka suna zuwa school. Zan tura ma Zara kuɗin sai ta sayi da abin da ya dace. Kaga abin yanzu aka fara, idan za a kai lefe sai yanzu ga baki ɗaya. Ya ce ba matsala anti, na san sha'anin ofis yanda yake, ba komai, Allah ya saka da alkhairi. Amin amin, na gode da ka fahimce ni, ka gaida Sajiya. Yau anti na gode, sai kin ji ni. Sai aka katse waya ya ɗauki cokalin yana ta juya shi a cikin abincin. Hajiya da fitowar ta kenan ta ce a babana, ya kake ta juya cokalin a cikin abinci, ka ci mana. Ya ce Hajiya, yanzu na gama waya da Anti Lawiza, na yi mata bayanin komai. Wannan abu naka yana bani mamaki Jawad. To ba za ka bar Zara ta gaya mata komai ba? Cikin dariya ce ba Hajiya, wannan ai ba komai ba ne. Ya yi mata bayanin yadda suka yi da Jamal da kuma Anti Lawiza. Ta ce to ba komai. Allah ya shige mana gaba, ya ce amin. Zaituna kuwa sai da ta gama dukkan abin da za ta yi. Tana shirin bacci saboda gobe Asabar suna zuwa Islamiyya da safe. Ta kwanta kenan sai ga kira shigo a wayarta, ta ɗauki nan ta ɗauko nambar shi ce ta bayyana, alama har yanzu ba ta yi saving ɗin nambar shi ba. Ta murmushi da ta tuna ba ta yi saving fa ba, ta shiga tana ta tunanin sunan da za ta rubuta mishi. Kawai sai yanda yake ce mata ya faɗo mata a rai, ta murmushi ta yi saving ɗin shi da Jawad ɗina. Sai da ya mata kusan 3 miss call sannan ta ɗauka da sallama. Ya amsa mata, baby baki yi bacci ba? Sai ta ji wani iri a ranta, yanzu kam idan tana jin murya shi ji take ga baki ɗaya gabobin jikinta sun yi sanyi. Lumshe idanuwanta ce da cewar i na dai kwanta, gobe muna zuwa Islamiyya da safe. Ya ce ayya malama Zaituna, Allah ya taimaka ya ba da sara abin da ake nema. Ta ce amin. Sannan ta ce idan muka yi aure dai zaka bar na je makaranta ko? Ina so in zama na riƙa taimakawa mata yan uwana, ko yanzu abbanmu ne bai bar mu ba. Ya ce sai mun yi aure, idan mazajen mu sun amince sai mu je. Ya shiru yana sauraron magana ta cikin nutsuwa da kwantar da hankali. Gabanta ne ya shiga faɗuwa jin shirin da ya maybe yana cikin mazajen da ba sa son matansu su yi aiki. Ta sake cewa Jawad ɗina, ka yi shiru baka ce komai ba. Ana ya ƙara susu cewa inda ya ji ta kira sunan shi kamar su kwana tana maimaitawa. Ya ce mata me kika ce?
Ta shiru kamar bata ji shi ba, sai yanzu mata tana abin da ta ce. Tuni ta ji wata kunya ta kama ta kamar tana gaban shi. Ya ce idan baki ƙara maimaitawa ba, ni ko ba zan ce komai ba. Cikin muryar shagwaba ta sake cewa Jawad dina. Ya saki wata ajiyar zuciya da cewa wayyo Allah na, Allah ka nuna min wannan rana da zan kasance tare da ke Zaituna. Batun karatu baki da matsala sweetheart, wannan tunani ne mai kyau. Kuma mu a gidanmu duk 'yan boko ne. Zara nas ce, Aunty Louisa kuma lauya ce. Hajiyar mu ma duk da shekaru sun ja, mun nemi da ta ajiye aikin ta huta, ta ce a'a mu kara mata lokaci saboda tana taimakawa mutane. Kin ga ba zan hana ki ba, idan muka yi aure na baki dama, na amince miki ki je makaranta. Cikin farin ciki da baya misaltuwa. Na gode sosai, ina son ka Jawad dina. Shi ma ya ce ina son ki Zaituna, bari in barki haka. Duk da cewar bana gajiya da sauraron muryarki a bar ƙaunata. Ki yi bacci cikin farin ciki kuma ki yi mafarki na. Ta ce zan yi. Suka tsinke wayar kamar kasu rabu cikin shauƙi da mararin juna. A fili ta ce tabbas na kamu da son ka Jawad, Allah ya bar mu tare da kai. Ta yi murmushi nan ta gyara kwanciyarta. Washe gari kasancewar Saturday ce ranar hutu, ba a zuwa wurin aiki, ƙarfe 10 gida ta mazara. Kwalaye ne aka fara jera a tsakar falon Hajiya kamar ba za su kare ba. Sun cika da mamaki ga Hajiya ce ta yaba ma ƙoƙarin Lawiza, ke har da Zara ma tana ce musu addu'a san barka. Ta tada Furera ta ce ta je ɗakin Jawad ta kira shi saboda har yanzu bai fito ba. Yana fitowa ya turus ganin kaya haka masu yawan gaske. Ya ce kai sisters, ni dai ba abin da zan ce muku sai godiya. Hajiya kin gani ko? Ta ce na gani babana, Allah ya albarka. Amin sun ma amin. To an ji masu daɗi in za su tafi da su za su tafi ko? Hajiya ta ce to sarkin azarbaɓi, sai an jira sun dawo dai zuwa goben sai Hajiya kai. Cikin fuskar tausayi ce to Hajiya, me kuma za a jira bayan da na san ni ne dai? Eh na sani, amma sai zuwa goben. Zara ta ce yaya da yau da gobe duk ɗaya ne, Allah dai ya samu gani. Duk suka amsa da amin suka ci gaba da yin rakin su. Karfe 5 su daɗi suka shirya kamar yadda ya ce shi da abokin shi Alhaji Hadi, saboda Asabar ce kowa yana gida. Jawad kuwa yana nan gida bai je ko ina ba, yana jiran su daɗi su je su dawo. Sun isa gidan su Zaituna, Abba ya yi musu tarba ta zumunci da girmamawa. Ya ji daɗin zuwan su matuƙa. Sun gaisa sosai, bayan sun huta suka bayyana mishi bukatun su, ya amince saboda ya riga da ya sani dan Ami ta sanar da shi. Suka nuna suna son bikin a yi shi da wuri domin su a shirye suke, amma bai nemi da su bashi lokaci saboda ita da uwarta yake so ya haɗa, saboda haka su yi haƙuri su bashi lokaci har ya ji daga gefen ɗayan. Suka amince mishi da hakan, Allah ya sa hakan shi ya fi zama alkhairi. Suka kai ƙarshe cikin magana ta fahimta, ya musu rakiya suka koma gida. Da suka koma kuma daɗi ya ma Hajiya bayanin duk yanda suka yi. Hajiya ta ce ba komai, Allah ya nuna mana. Duk maganar da suke yi Jawad yana lallaɓe yana sauraron yanda suka yi. Ya yi murna ƙwarai duk da ya san cewar da wuya a samu matsala. Kuma in dai batun ziyada ne ya san ba za a ɗauki wani lokaci ba saboda sanin ta yayi da tilitilin ɗin samari. Hajiya ce ta kira sai gashi kawai ya fito. Ta ce au dama kana nan ka laɓe kana jin da abin da muke faɗa ko? To shikenan ka tafi, ba sai an yi maka wani bayanin ba. Yayi dariya da cewar tuba nake Hajiya ta, dama zan shigo sai kawai na ji kiran. Dadi ya ce ko ma dai menene an kusa kaiwa ƙarshe, shikenan kowa ma ya huta. Ya ƙara yi mishi bayani kamar yadda ya ma Hajiya. Sannan ya ce saboda haka kar ka damu, komai bi ake a hankali. Ya ce ba komai daɗi, Allah ya sa kan shi ya fi alkhairi. Na gode, Allah ya ƙara girma. Nan suka ce amin, ya tashi ya fice. Yana fita cikin zumuɗi ya kira ta a waya, ita ma kamar tana jiran shi. Bugu ɗaya ta ɗauka. Ya ce to alhamdulillah Zaituna an bani ke magana magana saura hannu da hannu ko? Ta shiru kamar bata ji me ya ce ba, ranta kuma ita ma hamdalar take. Ya ce wai dan Allah Zaituna, ya ce zaki cire kunyan nan ne? Amma kar ki damu, an kusa zuwa wurin, ni zan cire miki ta gabaki ɗaya. Ko baki yi farin ciki da an yi mana engage ba ne? Ta ce na yi mana. Yawa baby, Allah ya nuna mana a shafa fatiya. Ta ce amin. Ya ce shikenan sai na kira ki anjima. Nan suka katse wayar. Ya sake kiran Jamal da cewa to mana an fa kai ƙarshe, yanzu mun yi rabin aure, mun kusa shiga daga ciki. Jamal ya ce kai ba lalle mutumi na an samu promotion, to Allah ya tabbatar da alkhairi ya sa a yi da mu. Washe gari Jamal da sauran abokansu suka shirya wuraren 12 na rana suka je gidan Zaituna suka kai kaya.
Falon waje aka shigar da su, sai daga baya Zayyan da Yazid suka shigar da su cikin gida. Zo ka ga tashin hankali a fuskar Ziyada da Momi. Lalle ko bilhaƙi da gaskiya Jawad da gaske yake yi. Wani irin kaya haka kamar ba za a mutu ba, kuma a ce na mutum ɗaya ne. Murna ko wurin Ammi ba ta misaltuwa. Dama kullum addu'ar ta Allah nuna mata wannan rana. Ga ta an kawo kayan tsaida maganar autar ta Zaituna, ana kuma zancen aure, wannan ai abin farin ciki ne. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.